الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Lahadi, 20 ga watan Sha'banu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1447, wata kama rana ta 8 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba a cikin wannan littafi na at-tawdhi fi aqta'i salat tarawih. Wannan shine darasin mu na uku kenan ko? Salatu tahajjudi ma'a tarki salati subhi. Kuskure na gaba, barin sallan, wato sallan tahajjud tare da barin sallan asubahi. Ba na mutum ya je ya dage sallah cikin dare, amma kuma ya zo ya losing din sallan asuba. Shi ba wannan kuskure ne, ko ba haka ba? Kaga wajen ƙoƙarin nafila ko mustahabbi ka rasa ne, ka rasa farilla. Minan nasi, akwai daga cikin mutane, man yaqumu laylatahu tahajjudan, wanda yake tsayuwan daransa a matsayin wato ainihin tahajjud. Wa yanamu an salati subhi, sai kuma ya bacci daga sai bacci kuma daga sallar asuba. Ma'ana sai ya bacci bai sallar asuba a cikin jami'i ba. Ya kwana sallah amma kuma ya rasa asuba a cikin jami'i. Wa hadha qat'un jali, wannan ma kuskure ne, babban kuskure. Saboda ai kaga duk wanda ya kwana sallah ya kamata duk yanda zai yi ya taka ba ai sallah asuba da shi a cikin jami'i. Idan ma ka ga bacci zai kama ka, je masallaci mana ka zauna. Ko bacci ya kama ka, dole za ta shi ka in za yi sallah ku. In ai sallah shikenan, sai ka je ka abin da ya dace. Man kana haza da abuhu, wanda wannan ya kasance ɗabi'arsa ce, haka ɗabi'arsa take, ya kwana sallah ya rasa sallan asuba a cikin jam'i, yajibu alaihi an yatruka tahajjuda. To wannan wajibi ne gare shi kawai ya bar tahajjudi, ya bari kawai. Na ba ta gani, ya bar tahajjud kawai, ya je ya sallan tarawih sa farkon dare kuncin sa. An gane da kyau? Wa yusalli subha fil jama'a, saboda ya je ya sallar asuba a cikin jami'i. Ya ga wani sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, yace: wa ma taqarraba ilayya abdi, hadisi qudsi ne ko? Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in, bawa na baya neman kusanta na da wani abu, ahabba ilayya, wanda yafi soyuwa zuwa gare ni, min maftarattu alaihi, saboda abin da na farlanta masa. In dai neman kusanci zuwa ga Allah kake so ka yi, to ba abin da za ka yi wanda zai fi kusantar da kai zuwa ga Allah saboda ka kiyaye farillai. An gane ko? Ba na farillai, ka kiyaye farillai. Duk abin da za ka yi wa Allah, abin da Allah ya kusa shine ka kiyaye farillai. Wa ma yazalu abdi, bawa na ba zai gushi ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafili, yana kusanta na da nafilfili, hatta uhibbahu, har sai na so shi, har sai na so shi. Wannan kuma hadisin Bukhari ne, duk da ya kawo shi duka ba ku. Wa qala Umar bin Khattab radiyallahu anhu: afdalul a'mali ada'an ma aftarada Allah wal war'u amma harrama Allah. Umar dan Khattab yake cewa, Allah ya kara masa yadda, mafi soyuwan ayyuka wanda zaka bayar da su zuwa ga Allah shine abin da Allah madaukakin sarki ya farlanta maka. Ma'ana abin da Allah ya farlanta maka shine abin da Allah ya fi so akan komai. Wal war'u, abin da ake ce ma kuma war'u, tsantseni, tsantseni amma haram Allah, gabarin abin da Allah ya haramta maka. Ma'ana duk abin da Allah ya haramta maka ya zama kana tsantseni shi, kana kyamarsa, baka san sa, baka kusantarsa. Wa qala al-allama Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah: la tuqaddim nafilatan ala farida. La tuqaddim nafilatan, kada ka gabatar da nafila, ala farida, akan farilla. Duk yanda za a yi, kada ka gabatar da nafila akan farilla. Wa inna ma summiyatan nafila, summiyatin nafila, ita an ambaci nafila da suna nafila ne, nafilatan, an ambaci da suna nafila idza qudiyatil faridatu, saboda ana yin ta ne idan an kammala farilla. An gane? Sai ka nafila, ma'ana ƙari.
Eh, ko Allah madaukakin sarki da yake ga wa annabi wa minal layli fatahajjar bi, sai ce me? Nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Shafi na 14. An gane ko? Allah ke cewa daga ciki shi ma na sanarwa minal layli, daga cikin dare, fatahajjar bihi, ka tashi bayan kai bacci kai ta sallah, wannan kuma nafilatan laka, ƙari ne a gare ka. To a shi kaga nafila shine ƙari. To ƙari kuma ana yi ne bayan sauke ne wajibi. Saboda haka an kira nafila da suna nafila ne saboda ana yin ta ne idza qudiyatil farida, idan an kammala farilla. To wanda bai kammala farilla ba, bai farilla ba, ko ya garin ƙari ya je saki wajibi, kaga bai kyauta ba ai ko? Wa illa, inda ba haka ba, fala yatanawaluha ismun nafila, ba za ta samu wannan sunan na nafila ba. Inda a ce ba don ana yin ta ne bayan farilla ba, to da ba za ta samu sunan nafila ba. Wa yadullu ala zalika qawluhu, abin da yake nuni akan haka faɗin manzon, faɗin Allah madaukakin sarki, wala yazalu abdi, bawa na ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafili, yana neman kusanci na da nafilfili, ma'ana da ƙari kenan, hatta uhibbahu, har sai na so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan kuma na so shi, kuntu sam'ahu, zan zama jinsa, alladhi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi, a basaruhu, zan zama ganin sa, alladhi yabsuru bihi, wanda yake ji da shi, wanda yake gani da shi, wa yadahu, zan zama hannunsa, allati yabtishu biha, wanda yake damƙa da ita, wa rijluhu, zan zama kafansa, allati yamshi biha, wanda yake tafiya da ita. Wala in sa'alani, wallahi kuma in bawa ya zama ka inda ya roƙe ni, la utiyannahu, wallahi sai na bashi abin da ya roƙa. Wala in ista'adani, kuma idan ya nemi kariya na, law izannahu, wallahi sai na bashi kariya. Ina fata an gane da kyau. Saboda ne? Saboda ya tsare na filfili. Ali anna taqarruba bin nawafil, domin neman kusancin Allah ta hanyar nafilfili, yakunu bi tilwi ada'il farida, yana kasancewa ne idan an ba da ne farilla, yana kasancewa ne idan mutum ya je ya riga ya sauke farilla. Wa mata adamal abda taqarruba bin nawafil, duk lokacin da bawa ya rasa kusanci da Allah ta hanyar nafilfili, afda zalika ila an yuhibbahu Allah. Wa mata adama al-abdu, afwan, wa mata adama al-abdu taqarruba bin nawafil, wato duk lokacin da bawa ya dimanci neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar nafilfili, ya dage da nafilfili, amma me yasa yake yi? Neman kusanci zuwa ga Allah, yadda yamma akan haka, afda zalika bihi, wannan zai kai shi ila an yuhibbahu Allah azza wa jalla, zai kai shi zuwa ga soyayyar Allah madaukakin sarki. Kun gane kuwa? Ma'ana duk wanda ya dimanci nafilfili don neman yardan Allah, to wannan zai sa Allah ya so shi. Wa ke so soyayyan Allah? Wa ke so sami yardan Allah? To bayan ka kammala farilla, ka dage da nafilfili, manufarka da yin nafilfilin nan shine ka samu kusanci zuwa ga Allah. Wallahi duk mutumin da ya dimanci haka, Allah madaukakin sarki zai sauci. Kuma in Allah ya so ka, zai ma komai. Kuma ba zai ce ko ba zai bari a taba ka ba. Kuma duk wanda ya taba ka, Allah zai karɓi rigima. قال العلامة السعدي، علامة السعدي رحمه الله، أن الفرائض مقدمة على النوافل. Wato Imam Sudi yake cewa annal fara'ida, lallai su farillai, muqaddimatun, su abin gabatarwa ne, su ake gabatarwa, ala nawafili, akan nafilfili. An gane ku? Ma'ana sai an fara yin farilla tukun, sannan sai a bi bayar nafilfili. Wa ahabba ila Allah, kuma su ne mafi soyuwa, shine mafi soyuwa zuwa ga Allah bayan ka kammala farilla ka bi bayar nafilfili. Wa aksara ajra wa thawaba, kuma shine yafi yawan lada kuma yafi yawan sakamako. Da kauli, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, ma taqarraba ilayya bi shay'in, bawa na baya kusanta na da wani abu, ahabba ilayya, wanda yafi soyuwa zuwa gare ni, maftaratu alaihi, sama da abin da na farlanta masa. Wa annahu inda tazahuri yata'ayyanu taqdim al-furud ala an-nawafil. Saboda haka nan lokacin da mutum yake cikin wato jama'a, yake cikin tazahuri, yake cikin turmutsin jama'a, ya ta'ayyan taqdim al-furud, wato zai samu ƙarfi wajen gabatar da farilla ala nawafil akan nafilfili. An gane? Ma'ana duk lokacin da zaka yi sallah a cikin jam'i, to wannan zai ƙarfafa maka gwiwa sosai wajen bayan ka gama farilla kuma ka yi Kai nafila, amma duk wanda zai je sallah shi kadai da kyar da kake ne wannan wajen nafil ne. To saka kenan sallan jam'i tana sa mutum ya samu ƙarfi wajen yin nafilfili ko? Wani ya alama man yataqarrabu ila Allah bit tahajjudi, dan ya sani duk wanda zai nemi kusancin Allah ta hanyar sallan dare, wa yatruku salatar subhi, ya bar sallan asubahi, annama alaihi ada'u fardillah, abin da ke kansa kawai fa ya sani shine ya ba da farillan Allah, ma'ana ya sake farillan da Allah ya daura mishi, alladhi faradallahu alaihi, wanda Allah ya faranta masa, huwa salatu subhi, ita ce sallar asubahi. Wa tahajjud nafilatan, ita kuma tahajjud ƙari ne, ko ba ka ba? Ƙari ne. Ka gani, wanda kuma ya kasa biyan bashi, wa ya kashe kyauta? Wa laysa min alwajibat, ita tahajjudi fa ba wajibi ba ne, ba wajibi ba ne. Sai ka takura maka kanka, ba dole ba ne. An gani, inna ma hiya mustahabba, sai dai ita tahajjud mustahabbi ne. Ga annabi wajibi ne, amma ga sauran mutane tahajjud mustahabbi ne. Wa mukallimatun lil fa mukammilatun lil fara'id, sannan kuma za a cika ma mutum farillansa da ita idan ya samu gibi a farillansa. Wa ziyaratu khairin, sannan kuma mutum zai samu ƙarin alheri mai yawa. An gane da kyau? Saboda haka lalle a dage a yi ta, amma kada kuma ta shigaltar da mutum ya tana yi sallar asuba a cikin jami'i. Salatu tarawih ma shiddatin nawmi. Kuskure na 11 shine yin sallar tarawih da tsananin bacci. Mutum yana ta yana ma yana ba sallar, yana ma sallar, yana ne yana ma yana rangaji saboda bacci. Amma da mutum ya jajirce dole dole sai ya yi ta haka, ha ba malam, sai ka ci dole. Eh, wa inna aynaka alayka haqqun, idanuwa suna da haƙƙi a kanka. Eh, wa ati kulli dhi haqqin haqqa, annabi ya ce ka ba mu kowanne ma'abocin haƙƙi, ka ba shi haƙƙinsa, ko da ba yawa, dan wannan bacci ranar ya rage maka ƙarfin bacci yafi baccin dare. An gane da kyau? Ko kuma daga an idar da sallar isha'i ka je ka kwanta domin kai bacci da wuri, don ka samu daman tashi da wuri kai abin da ya dace. Kun gane ku? Allah ya samu dace. Lima thabata fi sahih Muslim, saboda abin da ya tabbata cikin sahih Muslim, annabi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi ya ce, idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗayan ku ya tashi cikin dare, fasta'jama al-qur'ana ala lisanihi, sai zan mutum yana yin wato yana yin istijam, wato yana gauraye Qur'ani da Hausa, an gane kyau, a harshen sa, ma'ana yana jina Qur'ani kuma yana jefo su kalmomi, falam yadri ma yaqulu, bai masa abin da yake faɗa ba. Da a ce zai kammala raka'an ka tambaye shi, da Allah wata sura ne ka karanta, bai sani ba. An gane ko? Sai ne ya ce falin yabbaji, ya kwance shi. Kun gani, mutum yana fara ka fitar ka suna hargitse maka, kana baka san abin da kake faɗa ba, me ya kamata ka yi? Ka kwanta. Alaman shi bacci bai yi ba, bai sake ka ba. Wani ba zai ga hatan da ke ba ana sanin ba zai faɗi, amma da ya dawo ya sake da kyau. Can an jima sai ga taga taga taga. A ba bawan Allah, kar ka tsananta maka kamar addini ai gidan sauƙi ne, amma wannan ai tsananin yayi yawa. So sai samu lokaci da ranar rage baccin ƙarfi.
Ko bacci minti 30 kai da rana sai ka samu ƙarfi yanzu.
Warai kuwa, ko da minti 30 ne, gaske ne.
Bacci minti 30 da rana zai baka damar yin ibadar awa 2 da Shi ne ƙa'ida.
Da gaske ne. Kuna ganewa ku na gina kana bin karatun nan ku? To.
Duk wani direba ya san da wannan.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت كانت عندي امرأة من بني أسد. Wata mata ta kasance a wurina, tana cikin kabilan Banu Sa'ad ne. Fadakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shigo gare ni ya tarar da matan nan. Faqala, sai manzon Allah ce, man hazihi, wai wace ce wannan ne? Na zo na ganta, na shigo na ganta tun dazu. Qultu, sai na ce, in ji Aisha, fulanatun, wance ce ya Rasulullah, la tanamu laila, ai babban mace ce ita, ba ta bacci idan dare, sallah kawai take. Tazkuru min salatiha, ta ba mu annabi labarin sallah ne take, ba ta take jajircewa wajen sallah.
Fa qala, sai manzo Allah ce mah, mun shiru, mun shiru. Sai mah, mun shiru. Alaikum bima tudiquna, ku ɗauki abin da za ku iya min al'amali. In dai aiki ne kai, ku ɗauki abin da za ku iya. Amma tun ɗazu wani irin karatu ne ake wannan haka tun ɗazu? Da ai mace ce mai ƙoƙarin ibada ta tambaya ne akan salolinta akan kaza. Wannan shi ki ɗauki abin da za ku iya, na gaya muku kawai. Wannan ba za ku iya ba, a dawo ba haka kullum, kai kai kai, ba za ku iya wallahi. Shi yasa ga Annabi sallallahu alaihi cikin tsarin shi akwai karatu, akwai hutu. Ba kullum ake ta karatu ba iyaka ba. Ba kuma lawan ya fara karatu tun daga safe har dare ana karatu ba. An gane da kyau? Za ka ji saboda rabin bi more ne sai da hutun jausa. An gane? Yanzu wannan karatun kula za ce za mu kai 12 dare muna yin shi.
Wasu da yawa ba su gama. Lokacin da ake gaba ɗaya kuskura ta tsiya ba.
Ya kuke gani? Ya kuke gani? Allah kai mu gobe. Eh, ya gani? A can Musa cin guda kullum mu fara sai mun kai 12 dare. Ya kake gani? Yanzu haka din fa, yanzu haka din fa awa ɗaya ne fa, amma wani sai gina gingiri ya ƙoza ta shi. To ya kake gani yanzu wannan a ce kai 12 ana yi?
Wanne kuke kwanciya? Eh?
Eh.
Wanne yake kwanciya?
Eh, awa ɗaya ma ya kasa zama da tushen shi. Allah ya sa mu dace. Saboda kaka tsananta baka, ka ɗauki abin da zaka iya. An gane shi fa Allah madaukakin sarki da ka zo a ce kullum sai kai raka'a 11 ga ka kwanta, an kai sati ɗaya sai kai sati 3 baka karawa. Shi Allah ya fi so kullum kai raka'a 2 ka kwanta, amma ka dawo akan haka. Ina fata an gane yake. Saboda kai ka daura ma kanka abin da ba za ka iya ba. Saboda ka ce ku ɗauki abin da za ku iya na aiki, in dai aiki ne, fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Saboda Allah baya kosawa har sai kun kosa ku. Mana Allah baya gajiya da rubuta muku lada sai in kun gaji kun bar aiki. To kuma duk wanda ya je yau ya je ya aiki tun safe har yamma, gobe ya je ba zai abin kirki. Ina manoma? Yau mutum ya samu ko ya je gona ya wuni tun safe ya kai yamma, gobe ya je gona zai iya zai nuna ta aikin da yayi?
Kwanan nan ma na yi wani.
To me yasa?
Ya kai har shida.
To kai yadda na gobe, ya yadda na gobe. Ina mata Allah da kyau. To amma da ka je ka tashi 12, ka zo kai baccin awa 2 masu kyau, da yamma ka huta, gobe ka fita za ka da ƙarfi, za ka fita da ƙarfinka. Allah ya samu dace. Adamun naumi fi layali Ramadan. Ga wani kuskure kuma, kuskure na 12, shine rashin yin bacci a daren watan Ramadan. Wani kawai shi da Ramadan ya kama gaba ɗaya ne baccin dare. Shi ma wannan kuskure ne.
Saboda tahajjud.
Kawai shi kullum kwana sallah ne da dare in Ramadan ya kama. A'a, ba Allah ba sunnan manzon Allah kake bi wallahi. Ba sunnan manzon Allah kake bi ba. Karantar manzon Allah abu ne mai sauƙi. Wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, man la yanamu fi layli fi layali Ramadan. Akwai wanda baya yin bacci a dararen watan Ramadan, shi baya bacci. Walau qalilan, ko dan kadan fa, li ajali salati tahajjudi, saboda tsabin sallar tahajjudi kawai. Wa hadha khilafu sunnah, wannan kuma ya saba ma sunnan maiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan saba ma sunnan manzon Allah ne. War rasulu sallallahu alaihi wasallam yusalli wa yarqudu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yusalli, yana yin sallah cikin dare, wa yarqudu, kuma yana kwanciya yana yin bacci. To kai da kake koyi kenan? Ma annahu akshana lillahi wa atqana lillah, la atqana lahu, tare da cewa shi manzon Allah akshana lillah, ya fi mu kaskantar da kai ga Allah, wa atqana lahu, kuma ya fi mu jin tsoron Allah.
Kowa ya da wani.
Kowa ya yadda, wallahi ba saɓani. Kowa ya yadda manzon Allah ya fi shi kaskantar da kai ga Allah. Kowa ya yadda manzon Allah ya fi shi tsoron Allah. To amma kuma tare da haka yana samun lokaci ya kwanta da dare bacci, kuma yana samun lokacin da yake tashi sallah.
An faɗa.
Eh, a ba wai an faɗa ba ne, muna so fasarar.
Ci Allah baya kosawa har sai kun kosa.
Idan ka yi ta yi, Allah ya ta baka lada.
In za ka yi ta yi, Allah zai ta baka labari, shi ba zai gaji ba, ba zai kosa ba.
Kai ne za ka
Za a iya fassara ita Allah baya gajiya.
Eh, idan ku gaji shi kenan, sai zai iya ku ne ba ku lada.
Jajircewar da za ka yi, ce kai bari kai ta yi, bari kai ta yi.
Ya ta yi.
Shi Allah ba zai gaji ba.
Allah ba zai gaji ba. Kai abin da za ka iya kai.
Ka fara ka mutu da wuta.
Allah ya samu dace. Fa fi sahihai al-Bukhari wa Muslim, a cikin sahih al-Bukhari da Muslim, an Anas radiyallahu anhu qala: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم. Anas ɗan Malik ya ce waɗansu tawaga ta mutum uku, shine thalathatu rahadin, sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a sun zo wurin matan manzon Allah sallama, yas'aluna an ibadatin nabi sallallahu alaihi wasallam, suna tambayar su akan yanayin ibadar annabi. Mun gane ko? Suka zo wurin matan, saboda duk wanda yake so ya tambayi ibadar da mai gida yake a cikin gida, waye fi sanin abin da kake a cikin gidan ka koma gida? Na'am. Saboda haka suka zo suna tambayar matan annabi game da ibadar annabi a cikin gida. Falamma ukbiru, yayin da aka ba su labari ga irin ibadar da annabi yake a cikin gida, fa ka'annahum taqalluha, kamar sun kankanta ta, ma'ana suna ganin kamar ta yi kaɗan. An gane? Fa qalu, sai suka ce: wa aina nahnu minan nabi sallallahu alaihi wasallam? Wa ne mu da annabi? Ai shi dan annabin Allah ne, wane mu da shi? Shi qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi, ai haƙiƙa shi tabbas Allah ya gafarta masa abin da ya gabatar na zunubin sa, ma ta'akkara, da ma abin da ya jinkirta duka Allah ya gafarta mishi. Kuma ibada ma ta wuce haka, shi dan annabi ne. Qala ahaduhum, sai dai sai ce: amma ana, amma ni, fa inni usalli abada, kwana sallar zan kai har abada, maganar bacci babu. Kun gane da kyau? Ya wuce ne gidan wallahi. Wa qala akhar, ɗayan kuma ya ce: ana asumu dahara, ai ni wallahi da biyar zan sake cin abinci ba, zan sake cin abinci da rana ba, kullun azumi kawai. An gane da kyau? Wannan ya wuce ne gidan mu. An gane da kyau? Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. Wala fitiru, shine ni ba zan aji azumi ba. Wa qala akharu, ɗayan kuma ya ce: ana a'tazilu nisa, ni kuma zan kaurace ma mata ne, saboda mata suna shagaltar da mutum, ni ba zan sake yin aure ba, maganan kwanciya da mace babu. Fala atazawwaju abada, ba zan sake yin aure ba har abada. Wannan shine abin da suka ji labarin matan annabi, irin abin da annabi ke a cikin gidan, sai suka faɗi wannan. An gane ko? Fa ja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zo, fa qala, sai da ya gida sai aka bashi labari. Fa qala, sai ka sai ce: antumul ladzina qultum kaza wa kaza, ku ne kuka ce kaza, kuka ce kaza. Eh, amma wallahi, amma na rantse muku da Allah, inni akhshakum lillah, ni na fi ku kaskantar da kai ga Allah, lallai na fi ku kaskantar da kai ga Allah, wa atqakum lahu, kuma wallahi ni na fi ku jin tsoron Allah. Lakin ni asumu, sai dai kuma ni din tare da haka ina yin azumi wata ran na nafila, wa aftiru, wata ran kuma ina hutawa. Kun gane? Wata ran ina azumin nafila, wata ran kuma ina ne ina hutawa. Wa usalli wa arqudu, kuma ina yin sallah cikin dare, wa arqudu, kuma ina kwantawa ina yin bacci. Wa atazawwaju nisaa, kuma ina auren mata. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata ko ni ba tare da ni. Kuna tare da ni? Ashe musulunci gidan ne, gidan sauƙi ne, ku ɗauki abin da za ku iya. Kuna gane karatun da kyau? Kun ga wannan abin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai musu abin da suka yi ba daidai ba ne. Shi ma kanshi jagoran duniya gaba ɗaya yana azumi wataran wataran ko ba ya huta, yana sallah cikin dare kuma yana ne yana yin bacci, kuma yana auren mata. Kun gane ku? Saboda ka kai kamata kai maka zama ana sallah da daddare kuma ana bacci, eh, ana azumin nafila wataran kuma ana hutawa. Allah ya ba mu ikon yin haka nan. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Abdullah bin Umar bin Amr bin al-As, Manzo Allah kuma ya faɗa ma Abdullahi dan Amr dan As radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda gare shi: alam ukbiruka annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layla? Fa qultu bala ya rasulullah. Qala fala taf'al. Alam ukbiruka, alam ukbir, ashe ba kai ne aban labari ba? Annabi na tambaye shi, alam ukbir, ba kai ne aban labari ba, annaka tasumu an-nahara, lalle kai kullun azumi kake na nafila da rana, wa taqumul layla, kullun kwana sallah kake, ba haka aban labarin ka ba? Fa qultu bala ya rasulullah. Ce wallahi haka ne ya manzo Allah, haka nake ne.
Kullun sallah, kullun.
Kullun shi azumi ke, kwana sallah. Allah ya mata malam da kai imanin wannan da naka. An gane ko? Qala, sani ya ce masa fala taf'al, kar ka saki daga yau, kar ka saki, na hana ka. Ko kuma ka ga ne, fala taf'al, kaka kuma ka yi farko, ka yi ƙarshe. An gane? Sum wa afdir, kai azumi yau, gobe ka huta. Kai azumi yau, gobe ka huta. Wa qum wa nam, kai sallah cikin dare kuma kai bacci. Wa qum wa nam, kai sallah cikin dare kuma ka samu lokacin za kwanta kai bacci. Fa inna li jasadika alayka haqqa, saboda lalle jikinka ma yana da haƙƙi a kanka. Wannan jikin da kake gani shi ma yana da haƙƙi a kanka. Kuna ji ko? Wa inna li aynayka alayka haqqun, waɗannan idanuwan naka guda biyu da kake gani su ma suna da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawjika alayka haqqa, lallai matayenka su ma suna da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawjika alayka haqqa, sannan zaurika, ai wato sauran gaɓuɓuwanka duka suna da haƙƙi a kanka. Wa inna bi hasbika an tasuma kulla shahrin salasata ayyam, ya wadatar da kai kowane wata kai azumin kwana 3. Allahu akbar. Don Allah ya kuji manzanmu, da don Allah ya kuji, ya wadatar da kai duk wata kai azumin kwana 3, ya wadatar da kai. Saboda ƙa'idan man ja'a bil hasanati falahu ashru, duk wanda ya zo da hasana ƙwaya ɗaya, ya zo da aikin lada ƙwaya ɗaya, za a ninka mishi ina da 10. To zan kai uku nawa kenan? 30. Kwana nawa ne a wata? To Allah ka ji lissafi mana. Wa inna bi hasbika an tasuma kulla shahrin salasata ayyam, lallai ya ishe ka, ya gamsar da kai, ya wadatar da kai kowane wata kai azumin kwana 3. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalha, saboda kowace ɗaya kana da 10 irinta. Amma ga mutum ya tsananta maka shi, ya rami, ya lalace, ya fita a cikin yaƙi saboda tsamin tsoron Allah. Kai jahili, bari alƙur'an ba ka rayuwar annabi take ba. Wallahi ba, wallahi ba rayuwar musulunci ba ne. Ka ɗauki rayuwar manzon Allah ka huta mana.
Ko dai Wata uku ke da cikin azumi.
A'a. Mu aka wasu malaman mai lokacin muna makaranta, wallahi su fara azumi tun watan za su in su watan in su Rajab, in su Rajab, su Sha'ban, sai su haɗa da Ramadan. Duk shekarar duniya sun yi azumin wata 3. Eh, sai aka ce ma ya su sharifai ne, su jina annabi ne.
Zarce da Shawwal bayan sallah.
Ba ku sun zarce ne kuma kwa azumin kwana 6 na watan Shawwal. Wannan wani irin tsanani ne haka, ka tsananta maranka. Wallahi Allah bai sa ka haka ba. Wallahi baka burge Allah ba. Wallahi baka bi sunnan manzon Allah ba. Wallahi baka bi sunnan manzon Allah ba. Wa kulikal insanu, Allah ce an halicci mutum da rauni. Allah ya sani da yi ka, ya san ba za ka iya ba, shi yasa wanda ya wajabta maka ba. Da ya san za ka iya zai wajabta maka ne. An gane ku? Wannan addini addinin sauƙi ne. Allah ka sa mu dace. Ku kalla cewa da yayi azumin kwana 3 da wata ya ishe ka. Kallo wannan gaban kawai. Saboda yanzu lokacin da Amr dan As yake wannan azumin kullum kullum, ai wata shi ne. Kun gane kyau? Ba typhoid, ba ulcer, ba hawan jini, ba laruran iyali kuma. Amma to zai dawo ma haka? Ko ƙarfin shi zai kare?
To idan ƙarfin shekara zai bari, zai iya haka? Fa inna laha la yamallu hatta tamallu. Amma idan guda uku ne fa, in ya ɗaya zai iya yin ɗaya a farkon wata, sai ya huta ya kwana 9, sai ya ƙara ɗaya, ya ɗan murmure ko ya murmure ba? In ya ɗaya zai sake hutawa, sai ya sake wani. In ya ga dama kuma zai iya jera su gaba ɗaya, sai ya huta sauran kwanakin. Don Allah ku kalli wannan addini mai sauƙi mana. A hakan ba an ce maka dole ba ne, tunda ya zama kana da jarumta da suka iya nafila, to ka ɗauki abin da zaka iya yau da gobe.
Ko wani malami a cikin wata azumi sai kwan uku ba shi ba sha, iya yi na uku ya gama.
A kai hawa.
Wannan yini ɗaya kamar kwana 10.
Musulmi ne?
Eh, a cikin wani malami ne.
Wani ba, wai shi ma wani malami ne. Wai ya zo a ɗan a Ramadan sai azumin kwana 3 kawai. Ba ci ba shi, an ya gama shi kenan ya gama azumin shi. Kaga wannan ba shari'a annabi yake ba, wannan ba musulunci yake yi. Eh. Ana uku ba ci ba sha. Kowa ya sa shi uku. Allah ya shirye da mu. Wannan gaskiya kuskure ne, ba daidai ba ne.
Malam, to yara da ake maganan azumin su, ladan ana ba mu iyaye.
To wa ya sa su? Wa yake koya musu?
Iyaye.
Wa ke ci da su?
Iyaye. To malam, to ai sun tari da yawa wasu kuma ganin rauni irin na yara. Iyayen za su ga sun galabaita da yawa, sai su yaran su sha ruwa.
Eh. Ba zai sha ba, dole ne? To dole ne?
Yaran sai su ki shan ruwan kuma. Su yi tauri. Sai sun kai.
To shikenan, sun kyauta an sun yaka, ina ba ta an gane kyau. Sun kyauta, amma abin da guda shi ne su bi maganin iyayensu. Wa qala Aisha radiyallahu anha: wala a'lamu nabiyullahi qara al-Qur'ana kullahu fi layla. Nana Aisha tace ni dai matan manzo Allah ne ko? In ji Aisha. Tace to amma ni ban san annabin Allah ya taɓa sauka sauke Qur'ani a dare ɗaya ba. Ban san wannan daren ba. A ce ya kama tun daga Fatiha ya kama jannatu wannan nasu a dare ɗaya. An gane ki? Ake da wannan ko kai laka yi ta da ni ma yanzu maganin nan ma na saukan mu. Wala qama laylatan asbaha. Sannan kuma ban taɓa ganin annabi ya tsaya a wato a dare tun daga sallar isha'i har wayewan gari ya sallah ba. Wala sama shahran kamilan gaira Ramadan. Ban taɓa ganin annabi ya shafa wata guda gam yana azumi ba inda ba Ramadan ba ne. Annabi ya kwashe wata guda gam yana azumi ba Ramadan ba, ce ban taɓa gani ban jira na Aisha. To ina masu azumin wata 3, su kuma da wa suke koyi? Da wa suke koyi? Da wani annabi suke koyi? Da wata karantarwa suke koyi? Saboda ku yi ƙoƙari ku rayu akan abin da manzon Allah ya bar muku. Kar ku je ku yi abin da Allah bai dora muku ba, ku wahala da kanku kuma ya zama ba ku samu lada ba. Wa kana Umar radiyallahu anhu lamma kharaja layla. Umar ya kasance, Allah ya kara yadda gare shi, yayin da ya fita da daddare. Wan nasu yusalluna fi awwalil layli, mutane suna yin sallah a farkon dare. Qala, sai ya ce: wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumuna, yuridu akhiral layli, wa kana an-nasu yaqumuna awwala. Umar dan Khattab ya fito cikin dare, sai ga waɗansu mutane a farkon dare, ya fito farkon dare, sai ga mutane suna ta sallah a masallaci. Kala, sai ya ce: wallati yanamuna anha, kaga wanda suke koma gida suka yi ta bacci, afdalu, sun fi falala, min allazi yaqumuna, saboda wanda suke wannan tsayuwan daren yanzu. Kun gane ko? Eh, wa kana nasu, haka ne ko? Mutane sun kasance a yuridu akhiral layl ko? Yana nufin wato a ƙarshen dare. Wa kana nasu yaqumuna awwalahu, a lokacin mutane sun kasance suna yin tsayuwar dare ne a farkon dare. Sai ke cewa kaga wanda suka yi su kwanta suna hutawa, sun ba jikinsu dama bayan an yi sallah, to sun fi waɗannan falala, saboda su sun ji sun ba jikinsu dama ya huta, sai zuwa an jima su tashi. Shi kuma wannan daga yin sallar isha ya ci gaba da ba jikin ne. An gane ko? A summa wa fi hadha al-athar, a cikin wannan athari, isharatun ila anna sahabatal kiram, akwai ishara zuwa ga cewa lalle su sahabbai masu daraja, yusalluna fi awwalil layli, a lokacin suna yin sallah ne a farkon dare. Da ƙarshen ya Ubangiji na saukowa zuwa saman duniya ko yana cewa: ina masu neman gafara in gafarta muku, ina masu tambaya In ba su, ina masu roƙo, in biya musu bukatunsu. Allah ya sa mu dace. Kuskure na 13 daga cikin kurakuran: al-inkaru ala man sallaha arba'an arba'an summa salisan summa salasan. Wato a kuskure kuma na 13 shine musu ga wanda yake sallatar raka'a huɗu, sai ya ƙara raka'a huɗu, sai ya uku. Nawa kenan? To duk wanda yake inkarin wannan, shi ba kuskure ne. Kun gane da kyau? Dan kai kana yin raka'a biyu kai sallama, raka'a biyu kai sallama, kai raka'a 10 sallama biyar, to wani kuma shi kuma ya yi sallama, ya yi raka'a huɗu a dunkule, ya ƙara huɗu a dunkule, uku a dunkule, yana fata an gane, ka zo kai inkarin shi, wannan kuskure ne. Al inkaru ala man sallaha bi hadhihi sifa kaban kaban kaban, wato yin musu ga wanda yake sallatan sallan tarawihi da irin wannan salan, to da wannan sifar, wato yi masa musu kuskure ne. Fa kada tabbata zalika annabi sallallahu alaihi, wannan hakika ya tabbata yin hakan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa fi sahihaini an Abi Salama bin Abdurrahman annahu akhbarahu annahu sa'ala Aisha radhiyallahu anha zawjin nabi sallallahu, lalle shi Abi Salama bin Abdurrahman ya bashi labarin cewa lalle shi ya tabbata da Aisha matan manzon Allah, kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, ya sallan manzon Allah take a watan Ramadan? Kun ji tambayin? Yaya sallan manzon Allah take a watan Ramadan? Fa qalat, sai Aisha ta ce, ma kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Aisha ta ce manzon Allah bai kasance yana karawa a cikin Ramadan ne ko a wajen Ramadan, baya karawa akan raka'a 11. Annabi bai kasance yana karawa akan raka'a 11 ba, a Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Yusalli arba'an, yana yin sallah raka'a huɗu ne a dunkule. Fala tas'al an husnihinna, Aisha ta ce ai ba za ka yi tambaya game da kyan sallan ba, wa tulihinna, haka nan ma ba za ka yi tambaya game da tsawon su ba. Me take nufi?
Dogon sura.
Eh, to dogon sura take yi, yake yi.
Irin ba a magana.
Ba a magana, ai sura ne ke karantawa ba a magana, tsawon ta ba a magana. Shine ma'ana fala tas'al an husnihinna, ba za ka yi tambaya game da kyansu ba, wa tulihinna, da tsawon su. Summa yusalli arba'an, sannan ya ƙara raka'a huɗu. Fala tas'al an husnihinna, ba za ka yi tambaya game da kyansu ba, wa tulihinna, da tsawon su. Summa yusalli salasa, sannan sai dai sallaci raka'a uku kuma dunkule. In ka zai baka raka'a 11 kenan. An gane da kyau? Shi ma ashe kaga wanda ya ɗauki wannan salon, ko ga mutum yana wannan salon, bai kamata ka inkari shi ba, tunda ya tabbata annabi yana yin haka. Kun gane da kyau? As-sur'atu fi salati tarawih, kuskure na 14 shine gaggawa a wajen sallar tarawih. Ita zaka ɗauka kamar wata sallah ce personally wanda ba ta da alaka da musulunci, saboda yadda mutane suke ta sharp sharp ai a tashi, tunda ba dole ba ne, ba sai ka da zaka iya ba, in ka gari ka tashi.
Ana kuma kora wani mutum da ya raka uku ya yi.
A wai idan mutum zai ka uku ya shi, wanda bai ma wai ina da laifi ne?
Miliyan 3.
Bale wanda hajjar sai uku. Amma da abin da fi dacewa shine ne ka kwaikwayi rayuwar ma'aiki. Kun gane ko? Rayuwar ma'aiki kuma raka'a 11 yake. Allah ya sa mu dace. Min harkabai, yana daga cikin kuskure, annaba abu ayyimmatil masajid, lalle wani ɓangare na limaman masallatai, limamai ku tsoron Allah, saboda amana mutane suka ba ku, suka sa ku limanci. Wallahi tallahi sun danka amanan sallan su a hannunku ne, shi yasa suke koyi da ku. Yasra'una fi salati tarawih, suna yin gaggawa, suna yin sauri a sallan tarawih, hatta kana aduhum, har ɗayan su ya kasance la yutimmu arkanas salati, baya iya cika rukunin sallah saboda tsaban sauri, baya iya cika da Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ai haba ba wallahi.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum, Allahu akbar.
Je ku je mu je.
Haba ba wannan sallah, wannan ai wasa ne, wannan ai wasa da sallah ne wannan.
Bidiyo.
Limamai, ku ji tsoron Allah, a gyara don Allah, a rinka cikawa, a rinka cika rukunin sallah. Min ruku'i, wato baya sa iya cika ruku'u, wa sujudu da sujada, wa gairi zalika, da wani haka. Wa hadha mukhalifun li salatihi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan sallar ita kuma ta saba ma salon inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallah. Ba irin haka manzon Allah yake yi ba. Wa mukhalifun lima amara bihi musi'a salatihi, sannan kuma wannan ya saba ma umarnin da manzon Allah ya ba mu mutumin nan mai muna da sallah.
Ya shigo masallaci ne fa ya zo yi sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ya gama. Zai ce assalamu alayka ya rasulullah. Manzo Allah ce mishi wa alaikumus salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka koma kai sallah, ai ba sallah kai ba. Kun gane ke? Ya je sake maimaita irin yadda yi, ya sake zuwa ma annabi sallama, annabi ya ansa ya ce mishi wa alaikumus salam, irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ka koma kai sallah, har yanzu ba sallah kai ba. A'a. Ya sake komawa, ya sake maimaita irin yadda yi, ya sake zuwa wurin annabi, annabi ya ce mai ka koma ka maimaita, har yanzu ba kai sallah ba. Sai ce wallazi ba'athaka bil haqq, na rantsi, na rantsi da wanda ya aiko ka da gaskiya, la usiru gairaha, ba zan iya sallar da tafi wannan kyau ba. Wannan na iya bakin ƙoƙari ne. Allimni, koya mun kawai, koya mun dan Allah ku ci. Allimni, akwai daɗi kanan ma. Allimni, koya mun ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya koya mai sallah irin yadda annabi ya koya mai. Bayan ya gama yake ce mai inna salata la tusamma salatan ko ai sallah da ma kwata kwata ba a kiranta da sunan sallah hatta yutimma ruku'aha, har sai an cika mata ruku'u, wa sujudaha wa khushu'aha, sai an cika mata ruku'u da sujada da khushu'inta, sannan ake kiranta da suna sallah. Shi yasa da kaje maka baka yi sallah ba, na kore ta. Allah ya sa mun dace. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza qumta ila salati, idan ka tashi zuwa sallah, fakabbir, abu na farko shine kai kabbaran harama. Summa qara ma tayassara maka min alquran, sannan ka karanta abin da ya sauka maka na Qur'ani. An gane ku? Abin da Allah ya sauke maka sai ka karanta. Sun marka, idan ka gama kuma sannan kai ruku'u, hatta tadma inna raqi'a, har sai ka natsu a cikin ruku'un ka kafin ka dago. Sun marfa, sannan sai ka dago, hatta ta'tajila qa'ima, har sai ka daidaita tsaye kyam. Sun masjid, sannan sai ka sujada, hatta tadma inna sajida, har sai ka natsu tsaf a cikin sujada. Sun marfa, sannan sai ka dago daga sujada, hatta tatma inna jalisa, har sai ka nutsu tsaf a zaune. Sai ce masa waffa al dhalika fi salatika kulliha, sannan haka zaka yi asalan ka gaba ɗayanta, duk sallan haka zaka yi ta a wada wannan sallan. Kuna ji ku? Akwai gaggawa cikin ta? Ah, wai kai da kake ganawa da mahalicinka, Malam Umar, ya kai da gaggawa saboda Allah ba? Kai da kake ganawa da Allah, ai ya kamata shauƙin kawai, shauƙin ka na haɗuwa na ganawa da mahalicinka ya kamata shi ya gamsar da kai, baka bukatan gaggawa a cikin sallarka. Wa an Abi Salama bin Abdurrahman annahu akhbarahu annahu sa'ala Aisha zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle shi ya tambayi Aisha matan manzon Allah, kaifa kanat salatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan, yaya sallar manzon Allah take a watan Ramadan shine ko? Fa qalat, sai ta ce ma kana Rasul sallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 raka. Annabi bai kasance na karawa akan raka'a 11 ba a Ramadan ne ko a wajen Ramadan. Yusalli arba'an, yana sallanta raka'a huɗu. Fa ta sa'al an husnihinna, ba za ka yi tambaya akan kinsu ba, wa tulihinna, da tsawon su. Summa yusalli arba'an, sannan ya ƙara raka'a huɗu. Fala tasal an husnihinna, ba za ka yi tambaya game da kinsu ba, wa tulihinna, da tsawon su. Summa yusalli thalasa, sannan kuma sai zai sallaci uku a dunkule. An gane ku?
Malama, mu yanzu kamar nan ba za ka yi tambaya a kan kinsu ba, tsayin su ba. Mu Hausawa za mu yi cewa ba za ka tambaya ba, za mu yi cewa masu bala'in kyau da tsawo.
Ka gani?
Za mana tukuna kamar hauka.
To ai karin magana ne, kowa ne kowa da salon da suke
Shi ne mu yanzu a matsayin muna Hausawa, idan abu ya kyau, Allah ka tsama kai. Idan abu ya kyau, mu Hausawa muna cewa yana da bala'in kyau. Su ma sai suka ce ba za ka yi tambaya a kan kinsu da
Eh, ai kin shi ai ba sai an faɗa ba.
Ba sai an faɗa ba.
Eh, kaga ba sai an yi tambaya ba kenan.
To, masu bala'in kyau.
Eh, ai kyan sallah ai ba sai an tambaya ba. Ma'ana kaga kin ya kai kyau kenan ko?
Kyawawan sallah masu kyau.
Irin wannan sallah ake so ka rinka yi, shi sa Nasar ma yafi kowa iya sallah. Kaga sallah takaitacciya ko ba sai gamsashiya. An gane ne?
Tarin lada.
Ga ai mana. Ai wanda ya iya ne, duk wanda zai iya fa, duk wanda ya iya ko koya ma zai kafa samun sauƙi.
Kwai kuwa.
Kaga mai mutum bai ɗore ba.
Ba su kuma maka.
Za ka sha wuya.
Ai na so nuna maka cewa shege ne.
Wa shahidu, abin da ke shabbe da shaida akan haka shine fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, ba za ka yi tambaya game da kyansu ba da tsawon su.
Wannan shi ne akan cewa lallai sallar nan ta kai sallah. Hadha kana salatu rasul sallama, wannan haka siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take fi Ramadana, a cikin Ramadana. Ya ayyammatal masajid, ya kuli mama masallatai, ga inda gidan ku yake sallah. Ya ai ke so ku rinka jagorantar mutane, wanda ya gaba zai iya tare da ku bai tafi wani masallacin, ku tsaya ku irin manzon Allah mana sallallahu alaihi wasallam. Amma mutane sun ba ku amanin sallah, sun aje komai suna bin ku kawai fa fa, Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allah, rabbana wa lakal Allah, assalamu alaikum, Allahu akbar. Wala Allah mana sallah fa ake magana, as-salatu hi a'zamul ibadat. To ba sai aje ai buɗa ba ko aje ai bol tun da raba dole ko aje exercise. Allah ya samu dace. Man lam yafiz al-Qur'ana lil imama ma wujudi man hafizahu. Gabatar da limamin da bai haddace Qur'ani ba ga kuma limamin da ya haddace Qur'ani a baya. Shi ma wannan kuskure ne. Shi ne kuskure da goma sha nawa na 15. Ga mahaddacin Qur'ani, saboda tsaban san zuciyanku, saboda tsaban san rai, a aje mahaddacin Qur'ani kawai aje a sa wanda bai haddace Qur'ani a gaba.
Shi ba mai. Amma wani ba yi.
A nan ba. Allahu akbar.
Ana zuwa kai wata masallaci ne ka sani ga hafizi ana tahajjud, sannan kuma ja da kola ba da ba ana maganar tahajjud a.
Saboda haka wallahi malam, akwai wani malamin mu, kun san shi, malam sai ka gyara za kuke ce mai ku.
Ai ba ma.
Allah ya ji kanshi da gafara.
Shi wannan ba zai yi.
Malamin mu ne, koyan karatu muke a wurin shi, amma wallahi in dai muna wurin, wallahi ba ya jagorancin sallah. Tun muna zuƙiya ma ce a sunna, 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 sunna. Ai a sunna ba a kaddama wanda bai da hadda akan wanda ke da hadda a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane ne. Wannan shi darasin mu na gobe. Muna fata Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Ya Allah, bukatun mu na alkhairi, Allah ka biya mana. Iyayenmu da malamanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu da alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara. Allah ka yafe musu kurakuran su. Allah ka shigar da su cikin aljannar firdaus. Ya Allah, ka kare su daga azabar wuta. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka samu da sanyi ido gare su. Allah ka samu da farin cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, zuriyar mu Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka inganta rayuwarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana tarbiyyarsu. Ya Allah, ka sauƙaƙe mana ɗawainiyarsu. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu aminci. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya. Allah, waɗannan ɗan kidnapping da muke fama da su a wannan ƙasa, Allah ka yaye mana. Allah, sun shigo cikin garinmu sun ɗauki wata dattijuwa. Allah, muna roƙonka, su bayinka ne. Allah, ita baiwarka ce. Allah, muna kawo ƙaransu zuwa gare ka. Ya Allah ka.